إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كاد لله عاصيا، ولا خير في من كاد لله عاصيا، لا خير في من كاد لله عاصيا، لا خير في من كاد لله عاصيا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، فيا ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da ke da taken tarbiyya a ƙasar Hausa, shirin da ke waiwaye kan tarbiyyar Bahaushe, ya kalli 'ya'yan Hausawa a kan titi, ya kalli tanaje-tanajen shari'ar Musulunci wanda ya tanada wa musulmi domin ya ɗabbaƙa. Ya 'yan uwa, mun gabatar da shirye-shirye irin wannan da suka gabata. Wannan shine darasi na huɗu a cikin wannan shiri. Idan ba mu manta ba, a darasinmu da ya gabata a cikin wannan shiri muna magana ne akan ɗaya daga cikin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayar, wada yin wannan ɗabbaƙa wannan umarni shine babban gwadabe na samun tsira, babban gwadabe wanda zai kayyafa tarbiyyar al'umma, ya ɗora su akan tafarki nagari don a gudu tare a tsira tare. Wannan umarni mun karanto shi ne ko mun hararo shi ne a cikin wani hadisi wanda Imamu Tabari ya ruwaito daga Aliyu karramallahu wajha, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: addibu auladakum ala salasi khisalin, ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan wasu ɗabi'u guda uku. Sai ya ambace su kamar haka. Na ɗaya, hubbu nabiyikum, son annabinku. Na biyu, hubbu ala baiti, son mutanen gidansa. Na uku, wa tilawatul Qur'an, da kuma karanta alƙur'ani. Sai annabi ya kawo al'illatu fi zalika, dalilin haka sai ke cewa fa inna hamalatal Qur'an, domin bayin Allah waɗanda suka ɗauke alƙur'ani a ƙwaƙwalwansu, fi zilli arshillah, suna cikin ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah, yawma la zilla illa zilluhu, ranan da babu wata inuwa, ba inda za a shiga a ji daɗi, ba inda za a shiga a ji sanyi, illa zilluhu, sai dai wannan inuwa na Allah. Suna nan ma'a anbiya'ihi wa asfiya'i. Allahu akbar. Tare da annabawan Allah, tare da masoya Allah, suna nan suna tare da su. Wannan hadisi sai ya gwada mana cewa ashe abu na huɗu daga cikin irin abin da yake aikinka ne, assignment ɗinka ne a matsayinka na uba, aikinka ne, assignment ɗinka ne a matsayinka na malami, a matsayinki na malama, a matsayinki na mahaifiya, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na mai tarbiyya, a matsayinka wanda haƙƙin al'umma ke kanka, ka tabbatar da ɗabbaƙon waɗannan abubuwa, ka cusa musu son manzan Allah. Menene son manzan Allah? Me ake nufi da son annabi? Ta yi ƙila wani ya ɗauka ma'anan son annabi shine a samo kiɗe-kiɗe wanda aka yi su ko dai da kayan kiɗa na zamani ko kuma wasu raye-raye Waɗanda aka yi na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya zama kullum ya dimace shi, ya dimaci sawa. Anya, wannan shi ake nufi da son annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko yaya, me ake nufi da son manzon Allah? Yaya ake yi ka cusa wa mutum son mutum? Daga cikin dabarbaru da ake bi na sa wa mutum son wani mutum shine gaya masa wane ne wannan mutumin da ake so ka so shi. Sai ka san mutum, sai ya zama kana son shi saboda dalilai da dama na son sa. Wani za ka so shi saboda tsarin halittansa, wani za ka so shi saboda iliminsa, wani za ka so shi saboda kyautansa, wani za ka so shi saboda kyakkyawan mu'amalarsa, wani za ka so shi saboda ya maka abin kirki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko ya cika dukkan wannan sifa. In kana so ne don kyau, to shi kyakkyawa ne, ya fi kyau kyau. In kana so ne don kyauta yana bayarwa, yana kyauta kamar iska. Idan kana so ne don za ka yi so ne saboda an maka wani abin amfani, manzon Allah ya maka abin da babu uwa ba ta haifi ɗan da ya taɓa yin irin shi ba. Idan kana son mutum ne don darajarsa, don matsayinsa, don ɗaukaka da yake da shi, manzon Allah matsayinsa da darajarsa da ɗaukakarsa ya wuce kowa. Abin tambayar a nan shine, yaushe za ka karantar ma ɗan wannan har ya zama yana son manzon Allah saboda hakan? Wannan shine ma'anan ku koya musu son manzon Allah. Ba ku sa musu kaset ɗin waƙoƙi ba. Kaset ɗin waƙoƙi abin da yake ji shine daɗin sauti wanda yake ƙunshi da saɓon Allah. Abin da ake nufi da son manzon Allah shine ka gwada masa wane ne wannan manzon Allah, shi da kansa zai gamsu, ya zama manqu'an fi qalbihi, ya gamsu, gamsuwar ta cika cikin zuciyarsa, lallai mai wannan ɗabi'a, lallai wanda ya mun wannan gata, lallai wanda ya mun wannan aiki shine fiyayyen halitta, shine ya fi zama dole in so shi. A lokacin da ko kake son mutum, to a lokacin ne kake ɗabbaka umarninsa. Ba ka gani ɗanka da ka haifa saboda kana son shi sai zama da kana bin umarninsa? Za ka fita sai ce baba saya min abu kaza, sai ka ce to. Kana waje sai ka ga wannan abu sai ka ce a da kuwa Abdullahi na ya ce in saya mishi abu kaza, sai ka saya. Ɗanka ne fa, ɗan ƙanƙani, shekaransa 2, 3, 4, amma gashi ya aike ka, gashi ya baka umarni, gashi ka aikata. Me yasa? Saboda soyayya. Ashe idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so na gaskiya, a lokacin ne za mu ga kana aikata umarninsa. Idan ka ya cusa ma ɗanka son manzon Allah, to ba za mu ga yana shan wiwi ba. Me yasa? Saboda yana son wanda ya hana shan wiwi. Idan ka cusa ma ɗanka son manzon Allah, ba za mu ga yana kisa ba. Me yasa? Saboda yana son wanda ya hana kisa. Idan ka koya wa ɗanka son manzon Allah, ba za mu ga yana sara suka ba. Saboda me? Saboda yana son wanda ya hana sara suka. Za mu ga yana damuwa da ilimi, za mu ga yana da ladabi, za mu ga yana da biyayya, za mu ga yana da girmama na gaba, za mu ga yana da tsafta, za mu ga ya iya magana, yana zaɓen kalmomin da zai gaya wa sa'a, zaɓen kalmomin da zai gaya wa abokin zance, zaɓen kalmomin da zai gaya wa shugabanni, zaɓen kalmomin da zai gaya wa iyaye. Me yasa? Saboda wannan shine umarni da karantarwan wanda ka cusa masa sansa. Yanzu ba abin da yake so sai dai ya aikata umarnin abokin soyayyarsa, ya aikata umarni da shiryarwan wanda yake so, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya ce, wa hubbu ala baiti. Ka koya ma ɗanka, ka cusa masa, ka gina masa son ali baitin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za a yi ka cusa masa kana ƙasar Hausa, Kano ko Jigawa ko ko Sokoto ko ina ne, ko Najeriya ko Nijar ko Kamaru ko ina. Yaya za a yi ka cusa masa son mutanen gidan manzon Allah wanda ya rayu shekara 1000 da wasu abubuwa masu yawa da sun ka wuce? Haka ba zai yiwu ba sai kai ka san su suwaye ne wa'annan iyalan, ka san tarihinsu, ka san ayyukansu nagartattu, sai ka zo ka zaunar da shi. Cikin iyalan annabi akwai wane da wane da wane da wane, ga manaqib na wane, ga na wane, ga na wane, ga irin hidima da suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan masoyi naka, ga irin ɗawainiyar da suka masa, ga yadda suka rungume shi, ga yadda suka yi mu'amala da shi. Wannan in kana bayyana musu nagartattun ayyuka na sahabban manzon Allah, nagartattun ayyuka na iyalan gidan manzon Allah, ta haka ne son su zai shiga cikin zuciyarsu, son su zai shiga cikin zuciyar ɗanka. Inda abin in tambaye ka, sai in ce za ka iya rantsewa da Ubangijin buwaya ka sa wannan darasi ma 'ya'yanka? Wani darasi? Darasin karantar da su suwaye ne iyalan gidan annabi. Kai kanka ka san suwaye ma tukun iyalan gidan annabi? Ka san suwaye? Ka san ayyukansu na gari? Ka san me ya ba su daraja? Ka san me ya ba su ɗaukaka? Sannan ka yi transferring wannan knowledge ɗin, wannan ilimi ɗin wa 'ya'yan naka? Idan fa baka yi haka ba, to baka ba su wanda za su zamo role model, baka ba su ba 'ya'yanka wanda za su zamo abun kwaikwayo ba. To kuma in bai yi kwaikwayo da iyalan gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, baka kawo hotonsu musu ka nuna musu ba, to zai yi kwaikwayo da wanda yake ganin hotonsu. Ya samu kuɗinsa, ya saya waya, zai shiga net, zai ga hoton arna, zai ga hoton Amerikawa, zai ga hoton mutanen Ingila masu bayyana fasadi, masu nuna tsiraici, masu shaye-shaye, masu mummunan tarbiyya, masu mummunan ɗabi'a, kuma zai koya daga gare su. Me yasa laifin daga gare ka kai mutumin ƙasar Hausa? Ka yi burus da ɗanka, ka haifa ka bar shi, ka ce na Allah ne zai tashi. La haula wala quwwata illa billah. Bahaushe, ka tuna, a ƙasar Hausa ne zaka ga mutum zai haifi 'ya'ya, amma in suka fara tashi sai tattara su sai kai ma wani daban, wai sun je karatun allo, zai kai shi wurin wani mutum. Wannan mutumi ɗin zai tara yara 100 da gomiya a matsayin shi ne malaminsu, yana karantar da su ƙur'ani, a matsayin shi ne mai tarbiyyarsu. Amma kar ka tambaye ni iya ƙur'anin nasa, kar ka tambaye ni irin sanin tarbiyyarsa, kar ka tambaye ni me yake yi da su, wani ta'amuli yake yi da su, kar ka tambaye ni menene hanyar abincinsa, kar ka tambaye ni yaya suke yi su ci abinci, kar ka tambaye ni cinsu da shansu da suturansu, kar ka tambaye ni ina suke wuni. Kuma Bahaushe wai ya yadda da wannan. Kai, ka ƙara tunani, ka sake tunani. A ƙasar Hausa ne mutum zai haifi ‘ya'ya, ya zauna da mata, idan gari ya masa zafi, hanyar samunsa ta yi ƙaranci, gashi ya tara yara, sai ya fita ya tashi ya bar yaran da shi, yaran da uwarsu da danginsa duk ba su san inda yake ba. Wannan wani irin zalunci ne, wannan wani irin tunani ne, wannan wace irin aƙaliya ce a ƙasar Hausa. A ƙasar Hausa ne mutum zai auri mata su shekara 20, 25, 30, amma rana ɗaya sai ya sake ta. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dan uwa, shekaranka 20 da ita, shekaranka 25, shekaranka yau 30 da ita, ka sake ta. Wani irin laifi ne za ta yi ka sake ta? Tsakaninku da ita na a yi faɗa ne a shirya, Wani irin illoli ne zai biyo bayan haka? Baka damu da 'ya'yanka su tashi marayu ba, babu uwa. Baka damu da waye zai yi tarbiyyan ɗanka ba. Baka damu da waye abokin yaronka ba. Baka damu da a ina yake kwana ba. Haba! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya gyara duniya, ya zo ya tsarkake duniya daga dauɗa, ya zo ya karantar da duniya baki ɗaya, bai fa barka cikin duhu ba. Ya yi aikin da Allah ta'ala ya turo shi ya yi, kuma Allah ya karɓi kayansa. Daga cikin abin da ya bar maka shine wannan ɗanaka ka koya masa hubbu nabiyikum wa hubba ahla baiti wa tilawatal Qur'an. Ka koya masa karatun Alƙur'ani. Ka koya masa karatun Alƙur'ani. Kai kanka ka iya? Ka iya karatun Alƙur'ani? Ko kana gairun magarubi alaihim walaralin ne har yanzu? Ka iya karatun Alƙur'ani? Sannan ka koya masa? Wani mataki ka ɗauka na koya masa? Wani makaranta ka sa shi? Wani irin kula kake bayarwa akan cewa wannan makaranta da ka danƙa musu amana suna yin abin da ya kamata? Yaya kake evaluating, kake duba karatun wurin ganin ci gaban abin ko rashin ci gaban abin? Nawa kake biya a maka wannan aiki? Nawa kake bayarwa a makarantar boko? Nawa kake bayarwa a makarantar islamiyya? Shin ka yi zaɓe kafin ka sa ɗanka, ko ka zaɓi na kusa da gida ne, ko ka zaɓi mai araha ne? Ka yi tambaya wannan makarantar me ake karantarwa a ciki? Tarbiyyar musulmi yana da wahala sama da tarbiyyar wanda ba musulmi ba a zamanin yau. Wanda yake ba musulmi ne ba, ta yi ƙila abin da yake buƙata shine ya samu ɗansa ya iya karatun boko, ya iya turanci, ya san lissafi, ya san chemistry da physics da biology, ya zamo ɗan boko. To bukatansa ya biya, ya gama ya samu aiki, yana aiki a refinery, yana aiki a banki, yana aiki a research and development, yana aiki a kaza, yana aiki a kaza, yana kawo kuɗi. To musulmi, abin da ake buƙata a wurinka ya wuce haka. Idan duk ka zo da wannan, to ka zo da 50%, kashi 50 cikin 100 ka kawo, akwai sauran kashi 50. Kai, abin da ka zo da shi bai kai kashi 50 ba cikin 100 na abin da ake buƙata. Ana bukatan ɗanka da ka koya masa wancan karatu, ka koya masa physics da chemistry da biology da dukkan irin abubuwan da ake buƙata na karatun nasara, to shi kuma ana son ya iya karatun Alkur'ani mai kyau, ya karanta Ƙur'ani da tajawidinsa, ya san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san tarihin sahabbai, ya san tarihin ahlul bait, ya san tarihin bujiman mutane waɗanda suka yi magabata na wannan addini. A gina shi akan yin koyi da su. Ɗabi'unsa shine ɗabi'unsu, ɗabi'unsu shine ɗabi'unsa, tare da ƙari akan wancan. Duk wanda ya samu ba ɗan uwansa akwai naƙasu a rayuwan. Ashe aikinka na da yawa, amma kana yi? Ka tambayi kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka sani fa inna hamalatal Qur'an, ka sani mahaddata Qur'ani waɗanda suka rungumi Qur'ani a ƙirjinsu, qira'atan wa tadabburan wa i'tibaran wa amalan, ta hanyar karanta shi, ta hanyar nazartansa, ta hanyar tunani da abin cikin abin da ya ƙunsa, ta hanyar ɗabbaka abin da ya ƙunsa, fi zilli arshillah, suna cikin inuwan al'arshin Allah, yawma la zilla illa zilla, ranan da babu wani inuwa sai inuwar Allah. A ƙarƙashin wannan, Za mu ga cewa ashe kenan dole a gare ka kai uba, dole a gare ka kai mai tarbiyya, ka karantar da yaro maghazi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi na gwagwarmayan tabbatar da wannan addini da ka same shi a arha, a ɓagas, a maho. Ka karantar da 'ya'yanka siratu sahaba alkiram, tarihin sahabbai masu daraja masu girma. Ka karantar da su shakhsiyatul qada, manya-manyan mutane, jagorori al'uzama. Ka karantar da su wayannan, ka karantar da su al-ma'arikul hassasa, ka karantar da su gwagwarmaya, yaƙe-yaƙe alhasima, manya-manya wanda an kai a tarihi, wanda zai nuna butula wa rujuliya na musulunci da musulmai. Ka koya masa wannan. Idan ka koya masa wannan, sai su zamo su ne abun koyinsa. Wa'yancan mutane na gari da aka san su da gaskiya da amana da cika alkawari da mutunta juna da riƙo da haƙƙo wal amanatu, sai su zamo da su yake koyi. Idan zai yi magana sai ya ce Umar ya ce radiyallahu anhu wa arda. Idan zai yi magana sai ce Abubakarin da Usman da Ali sun ce. Idan ba kai haka ba, idan zai yi magana sai ya ambato wani shahararren ɗan ƙwallo domin shi yake gani, ya ambato akta na fim domin shi yake gani, wanda ya gani a talabijin ko wanda ya gani a jarida ko wanda ya gani a dukkanin kafofi na watsa labarai waɗanda suke da mummunan dauri na ya lalacewan tarbiyya. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Wannan ya sa malaman tarbiyya na musulunci suka faɗi maganganu masu tarin yawa dangane da cusa ma yaro da karantar da shi karatun Alƙur'ani da karantar da shi maghazi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ƙuƙuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya karantar da su ma'atharul hudud. Wa'annan malamai daga cikinsu akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kunna nu'allimu abna'ana ko nu'allimu auladana, mun kasance muna karantar da yaranmu maghazin Rasul sallallahu alaihi wasallam kama nu'allimuhum surata min alqur'anil karim. Muna karantar da yaranmu yaƙuƙuwan da manzan Allah ya halatta, yaƙuƙuwan da manzan Allah ya yi, kamar yadda muke karantar da su surori na Alƙur'ani. Su san wahala da aka sha, su san gwagwarmayar da aka yi, ya zamo su gane cewa ashe wannan abin da yanzu suke ci a arha an sha wahala a kansa. Su tausaya ma wanda haƙƙin su tausayawa. Imamul Ghazali ya yi wata wasiya a cikin littafinsa Ihya'u Ulumuddin. Wannan wasiya da ya yi, ya yi wasiya ne da karantar da yara ƙanana karatun Alƙur'ani. Ya mana wasiya da karantar da yara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma yi wasiya da karantar da yara hikayatul abrar, wasu labarurruka, nagartattun labarai na ayyukan nagartattun bayi, duk a karantar da yara su. Wane kenan sahabi ga irin abin da ya yi aiki na nagarta, wane kenan tabi'i ga irin abin da ya yi, wane kenan tabi'i, tabi'u tabi'in ga irin abin da ya yi. Duk wannan yana Rubuce a allonka a ƙarƙashin tarbiyatul imaniya, tarbiyya na abin da ya shafi imani. Idan ka sanya wannan a cikin allonka, ka yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi, to ka zo da abin da ake kira a tarbiyatul imaniya. Ibn Khaldun shi ma ya wani magana a cikin muƙaddamarsa, ya nuna muhimmancin karantar da yara Alƙur'ani mai girma da muhimmancin su zamo sun haddace Alƙur'ani. Ya kuma faɗi wato ma'ana tasiri mai kyau da karatun Alƙur'ani yake da shi a matsayinsa na foundation, na asasi alƙawiyu safiyul matin, mai ƙarfi mai tsarki wanda za a gina dukkan ilimi a kai. Kai da kake damuwa da 'yan sara suka, ko kake damuwa da 'yan kalare, ko kake damuwa da area boys, ko in ce kake damuwa da yaran nan da suke gararan ba a kan titi, ai ba za ka iya zaƙulo alarammomi a cikinsu ba. To me yasa ba alarammomi a cikinsu? Saboda Ƙur'ani ya ba su tsaro daga wa'annan raza'il, wa'annan munanan ayyuka. Ubangiji ta'ala ya taimake mu. Allah ka ba mu ikon ɗabbaƙa abin da mun ka sani na alheri. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da karantarwar manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadhal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا، ولا خير في من كان لله عاصيا.
All across ocean and land,